Hukumar NSCDC ta sallami hafsan da aka gani a bidiyo yana wawasan kayan abinci a Abuja. Jami'in NSCDC ya rasa aikinsa sakamakon satan kayan abincin COVID-19 a Abuja. A ranar Litinin ɓata gari suka fasa rumbun abinci a unguwar Gwagwalada suka yi wa wasan kayan hatsi. Wasu sun ɗauki bidiyon hafsan NSCDC yana ɗaukar nasa rabon. Hukumar tsaron farin hula wato Civil Defense ta sallami wani hafsanta Iliya Ibrahim daga aiki bayan bayyanar bidiyon da ke nuna shi ya saci kayan abinci yayin da matasa suka fasa rumbun abincin tallafin corona a unguwar Gwagwalada, Abuja. Sallamar Ibrahim na ƙunshi a cikin jawabin da mai magana da yawun shugaban hukumar Ekunola Benga ya saki ranar Talata. Jawabin na ɗauke da take "NSCDC ta sallami hafsa kan laifin sata a Abuja." Isa Sani Randawa, Duniyar Labarai.
Da jami'ai na tsaro za su kama komawai, wajen hukunci shi ma a yi makomawai. Mu 'yan jarida a sanar da mu mu san kowaye, talaka ko mai mulki a ji shi komawaye. Rashin hukunci ke sanya tarbiya ta sirare, shi yin hukunci ke sanya jama'a su kiyaye. Batu na adalci ko da yaushe mun ka tsumaye, batu na hannu maganar tana wajen bebaye. Tuki na jirgin ruwa na gaba a bayan maye, in kun kiya ƙarshe za ku zama rabon kifaye. Rashin